Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzi. Washe gari Umma ta yi shirin ta tsaf, ta fito misalin ƙarfe 11 na safe, ta samu Bilkisu zaune a falo, Amina na taje mata kai, hannunta riƙe da waya. Sai murmushi take yi, ta bai baki Umma ta yi ta ce, "To sarkin chatting, wato har na zo kanki baki ma sani ba ko?" Da sauri Bilkisu ta kife wayar tana dariya. "Umma na, fita zaki yi ne shine baki faɗa min bana shirya na raka ki?" Ta ce, "To bindi na, babu inda zaki je, wannan unguwar ba taki bace, don haka ki yi min addu'ar dawowa lafiya kawai." Bata fuska Bilkisu ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, "Kai umma na." Umma ta yi gaba rataye da jakarta, tana sanye da lafaya ja da jaka baka a hannunta, ta ce, "Kanki ake ji, kin gani na yi nan." Umma ta yi gaba, Bilkisu ta bi ta da murmushi. "A dawo lafiya umma na, Allah ya tsare hanya." Ta ce, "Amin yar umma." Ta fice abinta. Da sauri Bilkisu ta ɗago wayar da ke vibration, kada kai ta yi, sannan ta ɗaga ta yi sallama. Ta ce, "Barka da hantsi." Ya ce, "Barkan ki dai sarauniya, ina ƙofar gate, ka shigo mana. Sauri nake yi, akan hanya ta ta Abuja nake yanzu haka, na zo mu yi sallama ne kuma na haɗu da Umma mun gaisa." "Okay," ta ce, ta kashe wayar ta miƙe, gyalen jallabiyar ta ja ta yane kanta, ta kalli Amina ta ce, "Saura ki tashi ki jira ni, yanzu nan zan dawo." A tsaye yake jikin murfin motar, idansa na kan gate ɗin gidansu. Haka ta fito sanye da bakar jallabiya da bakin gyale, ta yi kyau sosai duk da babu kwalliya tare da ita, ko da yake ya fahimci ba mai yawan son makeup ba ce. Haɗa ido suka yi, ta sakar masa murmushi, shi ma ya yi mata, ta ƙaraso. Ƙare mata kallo yake yi, faduwar gabansa ta tsananta, tunawa da ya yi ta fidda miji a cewar Kamal, amma bai karaya ba, abinsa ba zai rasa sanin abbanta ba ko wani abu da ya dangance ta ba, tunda ya ga alama tana da ruwa da 'yan Nijar. Umma kama take da buzaye, kuma abbansa ɗan Nijar ne cikakke. Ya ce, "To na zo yin sallama zan tafi, amma ba wai ina so ba. Domin idan so samu ne kullum sai na kalli kyakkyawar fuskar nan taki." Murmushi ta yi masa, haka kawai ta ji yana burge ta, yana kuma bata tausayi. Ta ce, "Ba ka rabo da zolaya kai dai." Buɗe mota ya yi, ciro kayayyaki cike da leda katuwa, ya dire mata a gaba. "Ga wannan sarauniyar kyau na kawo. Na ga mabociyar dogayen riguna ce ke, shine na kawo miki domin kyautatawa." Kallonsa ta tsaya yi cike da mamaki, ta ma kasa furta komai, har ya gaji ya yi mata tafiya fuska. Sannan ta yi firgigit, ya ce, "Ya na ga kina kallo na ne?" Ta ce, "Ƙwayar idonka ne ke rikide min, haka kawai na ga kana fusgen kama da ummana, sannan kuma ummana iyayenta 'yan Nijar ne, kai kuma ɗan Najeriya ne ko?" A sigar shagwaba ta yi maganar, langwabe kai yayi yana dariya sosai saboda burge shi da ta yi, ya ce, "To ai abba na ɗan Nijar ne baby na, dole ki ga ina kama da su, domin ni ne mai kama da abbana, kuma idan kika gan shi tamkar yayana ne." Yar dariya ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa, ya ce, "To zan tafi, wani saƙo kika bani in bawa ummana da Aira? Don na san suna jira in dawo su ji amsar da zan zo musu da ita." Ya kafe ta da ido cike da karaya, kallonsa ta yi tamkar zai yi kuka, hakan ya sa ta ɗauki jakar ledar da ya ajiye mata, ta juya da sauri tana ɗaga masa hannu, ta ce, "Za mu yi waya ne dai." Dariya ya yi yana binta da kallo har ta shige gida. Sannan ya shiga motarsa ya yi reverse, ya miƙi hanyar fita daga unguwar. Motar Kamal ta kunno kai. Yana tuƙi da hannu ɗaya saboda bandejin da ke na ɗaya a ɗaya hannunsa. Sam Tahir bai lura da Kamal ba, amma shi ya gan shi. Takaici ne ya rufe Kamal. Idonsa duhu yake gani, ya wani ja motar, kaɗan ya rage bai haɗu da ginin gidan da ke dab da shi ba. Ya yi fakin a ƙofar gidan ma yana sauke numfashi sama-sama. Babuɗe kayan Bilkisu take yi tana juyawa, tsala-tsalan dogayen riguna ne kala 10 da agogunan hannu da turarurrukan ud kala-kala. Limshe ido ta yi, wato har ya san irin turarenta. Yadda Kamal ya shigo falon ne ya sa Bilkisu ɗan zabura don ta ji tsoro. Ganinsa ya sa ta kau da kai, zuciyarta ta yi baƙi ƙirin, hannunsa da ɗaya da bandeji. "Bilkisu," ya kira sunanta da ƙaraji, ko kallonsa bata yi ba, ta ci gaba da kallon kayan tana limshe ido. "Kina jin ina magana amma kin yi banza da ni, ko ni ba da darajar da zaki amsa min magana?" Ta ce, "Da ma ka yi sallamar, kila da ka samu darajar sallamar miyan baki na ya amsa maka, ko da za ka samu lada ka rage ɗimbin zunuban da ke dankare a kanka." Jikinsa ne ya yi sanyi, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Assalamu alaikum." Jiki babu ƙwari. Miƙewa ta yi tana haɗa kayan ta ce, "Wa alaikas salam, Idan da gaske sallamar take, kuma na amsa ne saboda haƙƙin musulunci. Sosai kalamanta ke ƙona masa zuciya, amma ya danne ya ce, "Bilkisu, wajen ki nazo, don Allah ki saurare ni mu yi magana. Duk hukuncin da zaki yi min ki yi min, ko da kin tsane ni ne, amma ina roƙon da ki aure ni." Ya zube a ƙasa sai ga hawaye a fuskarsa. Wani kallo ta yi masa mai cike da tsana. Take abin da ya faru a baya ya dawo mata lokacin da ta tsugunna a gabansa tana roƙonsa, "Dan Allah ka aure ni ya Kamal, ka rufa min asiri, ko da zan koma bora a gidanka, ka yi min laɗifi ka zame min hijabi." Ya sa ƙafa ya hambare ta, ta faɗi gefe, cikinta ya ƙulle. Take ƙwalla ta ciko mata ido saboda baƙin cikin tozarta ta da yayi. Ya ce, "Ni ne na cancanci in aure ki in zauna da ke, domin ni ne silar lalacewar rayuwarki. Ni ne wanda ya dace in aure ki saboda abin da na yi miki na mai da ke tamkar karuwar gida ta hanyar kwanciya da ke. Ki taimake ni ki tallafa rayuwata. Ke ce first love ɗina, ke na fara so Bilkisu." Zafin zuciya da sharrin shaiɗan ne suka yi tasiri wajen ingiza ni aikata aikin da na sani. Ɗaga masa hannu ta yi cikin ɗaga murya ta ce, "Ya isa." Jikinta har rawa yake yi yana hango ƙwalla kwanciya idanta, ga tsanarsa da ke kwanciya ƙwayar idanta. Ta buɗe baki za ta yi magana ya zaro 'yar ƙaramar wuƙa aljihunsa. Jikinsa na rawa ya saita wuƙar a wuyansa. "Matuƙar kika ce ba kya so na, kin tsane ni, to zan ji zafi. Mafi munin kalma shine ki ce ba zan mallake ki in mai da ke sarauniyar mata ba." Kallonsa take yi tamkar wani sabon mahaukaci. Anya Kamal bai haukace ya soma shaye-shaye ba? Kallon yadda ya fita hayyacinsa take yi, yadda ya rintsa idansa, idanuwansa na rawa yana ƙoƙarin yanka jikinsa. Bata gama tunani ba ya kai wukar ya yanki kafaɗarsa. Kafin ta ce wani abu ya sa ya yanki hannunsa. Ya soma rubuta sunanta a jikin hannunsa, jini na tartsatsi, ga ɗayan hannunsa da bandeji. Yana yi zufa na zuba a fuskarsa, hawaye na ci gaba da wanke masa fuska. A ɓangaren Zara kuwa sunkuye take a gaban Ammi mahaifiyarta tana kuka tamkar za ta sheɗe. Wani kallo mahaifiyarta ta yi mata ta ce, "Amma kin bani mamaki Zara'u, ashe ilimin naki na banza ne tunda har kike wannan kishin na banza saboda mijinki zai yi aure kike wannan haukar kina koke-koke. A tunaninki kukan naki shine zai hana? To tun wuri ki san nayi kafin mahaifinki ya zo ya ji shashancin da kike yi saboda mijinki zai yi aure. Ki duba ki ga ko fa wata 3 ba mu yi da aure ba." Tsaki Ammi ta ja cike da takaicin Zara, tamkar ta sharara mata mari take ji. "To sai me idan ba ku daɗe da aure ba? Ko ranar auren ku ne yace ko biyu zai aura, akwai wanda ya isa ya hana shi auren ne? Idan kika ƙara magana zan tattaka ki, zan kuma ci miki mutunci. Shashashar banza mara wayo. Kuma tun wuri ki bar min gida kafin mahaifinki ya zo ya ci miki mutunci. Dan ni nayi miki mai sauƙi, wawuya kawai." Ammi ta nemi waje ta zauna, ta mai da hankalinta akan kallon TV da ke manne a jikin bango, tana kallon Hijira TV. Kuka sosai Zara ke yi tana shashsheka. Ta kwashi kusan minti 10 a haka, sannan ta miƙe fuskar ta sharkaf da hawaye, ta ɗauki handbag ɗinta ta rataya, cikin dasasshiyar murya ta ce, "Ammi na wuce, Allah ya tsare ki, gaida Hajiya Hauwa da yaran, kuma ina nan zuwa gidan naki in ga zaman da kuke yi da mijin naki, sa karya kawai." Haka Zara ta fice zuciyarta cunkushe da bakin ciki, har ta kai jikin gate za ta fice ta samu driver ta yi dialing wayar TJ. Bugu ɗaya ya ɗauka, jin muryarta kamar tana kuka ya miƙe daga kwancen da yake ya ce, "Ya dai Zara, me ke faruwa?" Ta ce, "Mu haɗu a gidan Anti Bina." Haka kawai ta faɗa ta datse wayar, ta buɗe mota ta shiga gidan baya. Ta zauna ta jikin madubi, driver ya kalle ta ya ce, "Ranke daɗe, gida muka yi?" Ta ce, "Gidan Anti Bina, Alƙali Road." Ta faɗa tana sauke numfashi cike da ƙunar rai, ga zuciyarta da ke tafarfasa da tsananin kishin da ta tuna abin da Kamal ya yi mata. Zuciyarta zafi take yi, ga mugun sansa da take yi da kishinsa da ke azazzalarta. Ɗaukar hanya suka yi, direba na sake-sake, tabbas ko ba a faɗa masa ba, tsayuwar da ta yi a jikin gate ɗin gidansu tana waya, to tabbas wannan mutumin ta kira, kuma akwai wani abu. Dole ne ya miƙe tsaye ya fiddo gansa daga halin da yake ciki, ya warware kullun da ke cikin gidan, tunda yana da gamsasshiyar shaida akan hakan. A ɓangaren su Abdul kuwa cikin farin ciki suke hira da Inna da taifan kaso suna ci da miyar taushe. Dukkanin Abdul suna zagaye da shi. "Ya Abdul, wallahi na kosa ka yi nasarar auren Anta Bilkisu domin kun dace. Kai wannan aure akwai shagali," cewar Bintu cike da farin ciki. Ya ce, "To uwar azarbaɓi, wato daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Duk wannan murnar da kuke yi da farin ciki na mun daidaita da Bilkisu ne, to idan ta ce ba za ta aure ni ba fa?" Zumburo baki Zainab ta yi ta ce, "Ba zai ma yiwu ba insha Allah." Dariya yake musu yana kallon su cike da farin ciki. Su ma farin cikin suke yi har Inna da ke gefen su, amma bata ce komai ba. Sai murmushi kawai take yi, amma kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cike da farin ciki.
Idanuwan Bilkisu jajir take bin Kamal da kallo, yanda jini ke zuba a tiles ɗinsu, gashi ya rintse idonsa. Hawaye yake yi, gumi na karyo masa goshi, bakin ciki ne lulluɓe ta. Tace, kaya tunaninka wannan haukan da ka zo kana yi da barazanar da kake yi shine zai sa in soka, shine zai goge tsanar da na yi maka a cikin zuciyata? Ka yi ganganci Kamal, ka manta lokacin da na zo gare ka ina roƙonka alfarma ka so ni ka aure ni, ka rufa min asiri, ka yi min lallabin sutura, ka watsa wa ido na toka, ka yi min wulakanci haɗi da korar kare. To ka sani ko kashe kanka za ka yi in ga gawar ka kwance, sai dai in tsallake ka in wuce, ba zan taɓa son ka ba. Na tsane ka, na tsane ka Kamal, wallahi ba na son ka, kuma ka fice mana daga gida. Cikin ɗiga murya take magana, irin ta jajir, jijiyoyin goshinta sun yi ruɗu-ruɗu. Bata kai ƙarshe a kalamanta ba ta ji saukar mari. Ke Bilkisu, ke abu baya wucewa ne a wajenki? Wace irin zuciya ce gare ki da kike wulaƙanta jininki dan uwanki Kamal? Da kike cewa ya fita, yanda kike takama Bala dan Maliki ubanki ne, haka shi ma yake takama. Jikin Umma har rawa yake yi saboda bacin rai. Ta juyo ga Kamal da ke tsugunne akan gwiwarsa, yana buɗe idonsa a hankali a hankali. Dishi dishi yake gani, gajiri da ke ɗibarsa a wajen. Suna haɗa ido da Umma, bata san lokacin da hawaye ya soma zubo mata ba. Kallon Kamal take yi yadda ya koma tamkar ba shi ba. Juyowa ta yi ga Bilkisu wacce ta yi fosta, hannunta riƙe da gefen fuskarta, hawaye ya wanke mata fuska. Ƙirjinta ya tsananta bugu, mamakin ummata take yi yadda ta sharara mata mari saboda Kamal bayan abin da ya yi. Kallon Umma take yi, ƙwayar idon ta ɗauke da saƙonni masu yawa. Hakan ya sa Umma ta kau da kanta gefe ɗaya. Ta ce, kamar na san hakan na faruwa na juyo na dawo, saboda har na kai Laila Plaza na ga motar Kamal ta wuce, na yi wa mai Napep umarni da ya juyo da ni gudun abin da zai faru, don na ga Tahir a nan. Bilkisu, tabbas baki kyauta ba, kalamanki sun yi tsauri akan dan uwanki, sannan kuma kin bani mamaki. Haba ta Bilkisu, na san ki da yafiya da rashin riko, tunda kika buɗe baki kika ce kin yafe masa, bai dace ki jefe shi da waɗannan kalaman ba, bayan ke ma mai laifi ce a gare shi, baki wuce kaddarar Allah ta faɗa miki ba ke ma. Abin da ya faru ba mu da ikon kau da shi tunda yana rubuce ne a cikin kundin kaddarar ki. Ke ma kina yi wa mahaliccin ki laifi kuma ya yafe miki. Sannan kin faɗa a gaban jama'a cewar kin yafe masa. To me yasa kika mai da hannun agogo baya? Haba Bilkisu. Umma ta kira sunanta cikin wata irin murya cike da karaya. Cikin shashshekar kuka Bilkisu ta amsa da na'am umma na. Tace babu wanda ya dace da ke da soyayyar ki sama da Kamal. Kamal shine ya dace da ki aura domin sai ya fi kowa sanin darajarki, saboda shine masoyinki na farko, sannan sanadiyar soyayya ya sa idansa ya rufe yanke miki wannan hukuncin da ya yanke miki, kuma ke ma mai laifi ce. Hawaye ne ya gangaro wa Umma, ta ci gaba da magana. Abdurrahman fyaɗe ya yi miki kawai, bai maida ki matarsa ba kamar yadda Kamal ya maida ke, bai more ki ba kamar yadda Kamal ya more ki. Me yasa ba zai aure ki ya karasa laifinsa ba? Cikin kuka da gunji Bilkisu ta shiga girgiza kai ta ce, Umma ki yi min rai, ba zan auri Kamal ba. Ko na aure shi ba zan taɓa son sa ba, ba zan taɓa yi masa biyayya a matsayin mijin aure ba, ba zan taɓa ganin darajarsa ba Umma, dan Allah ki yi min rai. Bilkisu ta zube a gaban Umma tana riƙo kafafuwanta tana kuka. Murmushin ta kai ce Umma ta yi ta ce, har abada ba zan mance da halaccin Alhaji Muhammadu ba, domin ana barin halas dan kunya. Saboda haka umarni ne na baki, Kamal shine zaɓi na, shi nake so ya zama abokin rayuwarki ko bayan raina. Zabura Bilkisu ta yi tana kuka tamkar mahaukaciya, ta ce wallahi Umma ba na son sa, na tsane shi, ba zan aure shi ba. Wallahi da na aure shi gara na auri Tahir, ba na son Kamal, ba na son sa, ba zan yi zaman aure da shi ba Umma. Nan Umma ta ƙara gaura mata mari, Bilkisu ta rintuma a guje ta yi ɗakin ta a guje. Kallon Kamal Umma ta yi wanda idansa ko motsawa baya yi, sosai jikinsa yi sanyi, zuciyarsa ta ƙara karaya. Lallai Umma yar halak ce, sannan bai san wace irin mace ce ita ba, ita ɗin ta daban ce. Duk duniya babu wanda za a yi masa wannan laifin ya yafe. Sababbin hawaye ne ke gudu a fuskarsa. Fuskar Umma ɗauke da marmashi ta goge hawayenta, ta ƙaraso inda Kamal yake. Sai kawai ya durƙushe ya riƙe kafafuwanta yana kuka. Shafa masa kai take yi, ta nemi kujerar da ke gefensa ta zauna, ta ce ya isa haka Kamal, kukan to na menene? Ta yi maganar murya tana rawa, ita ma kukan take so ta yi, tana jiyo sautin kukan Bilkisu da ihunta tamkar zarariya, tana jin zafin hakan a cikin ranta, tamkar ta shiga ta lallashe ta, amma ba za ta yi hakan a yanzu ba, saboda condition ɗin da Bilkisu ke ciki a halin yanzu. Waya ta ciro daga jakarta cikin sauri ta yi dialing wata namba ta kara a kunnenta. Hello doctor, don Allah ina da buƙatar ka a gidana yanzun nan. Yaro na ne ya sami injury a hannu, ina so a zo a yi masa treatment na gaggawa. Okay Hajiya, ga nan zuwa, ina unguwar ta kuma. Okay, sai ka zo.
Ta dire wayar ta ɗago kan Kamal ta ce, "Share hawayenka Kamal, ba na so likita ya shigo ya same ka a haka. Gashi nan zuwa, zai zo ya wanke maka ciwon, a yi maka dressing, sai mu je gidan tare." Kallo kawai Kamal yake bin Umma da shi tamkar mutum mutumi. Ta miƙe tsaye ta kwala wa Safiya kira, sai ga ta tazo ta ce, "Ɗauko mofa da sababbin towel ɗin da na siyo don goge-goge, ki zo ki gyara wajen nan kafin tiles ɗin ya kama, kin ga fari ne. Yi da jiki, na san kin fi Amina karsashi." "To Hajiya." Juyawa ta yi jim kaɗan sai ga ta da bucket da ruwa da mofa. Nan da nan ta shiga goge wajen da ruwa da Omo tana matsewa. Cikin mintuna 10 ta gama komai, ta miƙe da niyyar barin wajen likita yi sallama, hannunsa riƙe da first aid box. "Sannu Umma," ta ce, "barka dai, ka iso, bismillah, ga waje nan. Kamal, ƙarasa gare shi ya wanke maka ciwon ko." Babu musu ya ja jiki ya ƙarasa gaban doctor ya buɗe, take ya ciro kayan aiki. Ko da Kamal ya buɗe hannunsa, sunan Bilkisu ne ya raɗau a farar fatarsa. Kallonsa Umma ke yi cike da tausayawa, ta miƙe ta nufi ɗakinta. Nawal da Afnan suna zaune a falo suna kallon fim. Momi ta fito hannunta riƙe da plate guda biyu, ta ajiye a gaban yaran nata, sannan ta dube su ta ce, "Oya, ga abincin ku nan, maza ku yi ku ci abinci saboda farin cikin Momi, kun ji?" Momi ta kalle ta, Afi ta gyaɗa mata kai. Kamal ne ya yi sallama, hannuwansa duka biyu an nannaɗe. Da kallon Momi ta bi shi da shi, bai tsaya ko ina ba sai gaban ƙannansa da ke zaune suna cin abinci. Afnan ce ta yi kicin kicin da fuska, nan da nan zuciyarta ta yi baƙi ƙirin. Allah ya sani ko ganin yayan nata ba ta so, saboda shine ya janyo mata halin da take ciki. Duk wani masifa shine sila. Gimtse bakinta ta yi yana kallonta, ta kasa tauna abincin. Karɓar spoon ɗin Nawal yayi ya ɗiba abincin ya kai bakinsa yana taunawa. Ya ɗebo ya kai bakin Nawal, babu musu ta karɓa tana taunawa. Ya ɗebo ya kai bakin Afnan. Sai kawai ta soma hawaye, ta kasa motsawa, tana jin haushinsa, ba ta ganin kimar sa idanta, domin duk halin da ta shiga shine sila. Ganin tana kuka ya ciro hankacif aljihunsa ya kai hannu yana share mata. Dukkaninsu a tare suka ga sunan Bilkisu da ya rubuta a jikin hannunsa. Tausayin Kamal ne ya sa Nawal hawaye, tabbas soyayya gaskiya ce kuma so daban yake. Jikin Momi ne ya matuƙar sanyi lokacin da ta ga yaranta uku dukkaninsu hawaye suke yi a tare cikin tsananin damuwa. Ƙarasowa ta yi ta zauna a gefen Kamal, ta rungumo shi jikinta tana kuka mai ban tausayi. Ta riƙo hannun Afi ta ce, "Ki yafe wa yaya, Afin yaya Kamal, kin ji? Kin tuna yayanki mai yi miki wanka, mai baki abinci a baki? Yayanki mai yin games da ke, mai koya miki assignment, mai kai ki makaranta a bayansa ya ɗauko ki? Yayanki mai son farin cikinki, kin tuna? Haba Afi, me yasa kika kullaci yayanki? Kika ji yanzu ba kya son sa? Me yasa kika tsani yayanki da kike matakar so fiye da kowa a da?" Hawaye ne ke bulbula a idan Afi, tana ƙoƙarin motsa bakinta. "Momi, duk na sani, amma na tsani yaya saboda shine silar jefa ni cikin wannan halin, shine silar lalacewar rayuwata da ɓata ni da aka yi. Dukkan abin da ka yi sai an yi maka, in ji malamin islamiyyar mu. Faɗar Annabi ce da yake cewa duk wanda ya zinar ɗan wani sai an yi da nasa, duk wanda ya ɓata ɗan wani sai an ɓata nasa, ko ƙanwarsa ko kuma ‘yarsa ko matarsa. Ta yaya ba za a ɓata rayuwata ba bayan yayana ya kasance yana ɓata ‘yar wasu? Momi, ki gafarce ni, na tsani yayana saboda shine silar jefa ni cikin wannan halin wanda ina tunanin da wuya na auro." Kuka Afi ta rushe da shi, ɗago kai Momi ta yi, Abba na tsaye a kansu yana kallon su, jiki a sanye, ba su san shigowarsu ba. Miƙewa Kamal yayi da nufin barin wajen saboda zafin kalaman ƙanwarsa a gare shi da tsananin tausayinta da yake ji. Alhakin Bilkisu ne ya sa yawar mazinaciya wanda Momi ba su sani ba. Dama an ce mazinaci baya aure sai da mazinaciya, sannan aka yi wa ƙanwarsa ƙarama fyaɗe na rashin mutunci. Ba shi da kalmomin da zai roƙi Afnan gafara, gara ya nisanci shigowa ɓangaren nasu. Har ya kai ƙofa Afi ta ɗaga murya ta kira yayan nata. Ya tsaya ba tare da ya juyo ba, ta ce, "Ina son ka yaya, ka dawo na yafe maka." Dariya Momi take yi tana hawaye. Allahu akbar, dan uwa mai daɗi. Shi kansa Abba hannu ya sa ya zare gilashin idonsa ya goge ƙwallo da ta tara ƙwayar idon nasa. A ɓangaren Tahir kuwa sai wajen ƙarfe 5 ya isa Abuja, yana isa ya tarar da wani farin ciki, dadinsa ya dawo daga London. Duka zaune suke cikin nishaɗi lokacin da Tahir ya ciro wayarsa aljihu ya fiddo hoton Bilkisu ya miƙa wa Daɗi. Ya ce, "Daɗi, ka ga hoton surukarka mai tsokana ta, wai ina mata kama da jinin 'yan Nijar?" Dariya ummarsa ta yi. Ta ce, "Kai dai baka da kunya Tahir, ka kasa ɓoye son yarinyar nan da rashin kunya. Mahaifinka kake nuna wa budurwarka? Zamaninmu ba haka ake yi ba." Dariya sosai Daɗi ya yi, ya kai hannu ya karɓi wayar ya sa glass ɗinsa. Kallon hoton sosai yake yi, amma hoton yarinyar na riƙe ɗaya masa zuwa ‘yarsa Sa'adatu.
Sai dai wannan yarinya ce. Jikin Daddy na kyarma ya ce, "Kai Tahir, ina ka samo yarinya mai kama da 'yar yayana?" Sai dai wannan karama ce, waccan ko za ta yi shekara 40 a duniya, sunanta Sa'adatu. Shiru Tahir ya yi, sannan ya limshe idanu. Tabbas Daddy, ina ga mahaifiyar Bilkisu ita ce Sa'adatu, domin kama suke yi sosai da mahaifiyarta. Akwai hotonsu da mahaifiyarta da ke kan DP ɗinta na WhatsApp. Bari in fiddo ka gani. Da sauri ya karɓi wayar, ya lalubi sunan Bilkisu a WhatsApp. Ya fito da hoton da ke kan DP ɗinta, suna sanye ne da blueless, hoton da suka yi ranar bikin Kamal kafin su fita. Kallo Daddy ke yi yana murmushi cike da farin ciki ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli halin, tsarki ya tabbata ga sarki Allah. Hakika Sa'adatu ita ce mahaifiyar Bilkisu, kuma ‘yar yayana ne da ya rasa nan. Bilkisu ‘yar uwarka ce, Tahir." Miƙewa Tahir yayi, bai san lokacin da ya fasa ihun murna ba. Ya runtuma a guje ya bar falon. Daddy bakinsa ya ƙi rufuwa, ya kalli Umma ya ce, "Alhamdulillah, wannan abu ya yi min daɗi. Dole ne mu ɗunguma sati mai zuwa mu je Kaduna." Aira ta miƙe cike da murna, sun sami ‘yan uwa sannan kuma matar yayanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.